Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan gidan TV namu na Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka saba kuke biye da mu, muke kwakulo muku akan harkar wasanni na gargajiya a faɗin duniya. Mu ɗauko, mu gayyato manya-manyan supporter, mu gayyato 'yan dambe da yara da ƙanana, wanda muke muku fashin baki akan wannan wasa na damben gargajiya. Wato a yau ga Sanata Tawa, dama ta riga dai ta saba zuwa wannan gidan TV, yau ma gata wanda Sanata Tawa ta shigo cikin wannan gidan TV. Sanata, barkan ki da zuwa.
Barkan ka dai, Malam Subawi.
To da yawa wasu kan ce komai sanata, tattaunawa da za mu fara a kanki da farko, sanata, wasu suna ganin sanata wai mace ce. Wai me ya jawo ra'ayin Sanata Tawa akan harkar damba ma tukunna?
To ai kuma ya ga Musuba ko da yake dai. Assalamu alaikum masoya na duk duniya. Ni ce dai taku Sanata Tawa. To ai kuma Musuba, wannan hirar kun kara yi min. Duk wanda ya san sanata, ni na gaya ma ni dambe tun na goye nake kallon dambe.
Tun kina goye?
Tun na goye nake kallon harkan dambe. Ni yasa dambe ta zama jiki ne kawai. Ni duk sport ɗin duniyan ba dambe ba ko kuwa ba ruwana da su. Kawai ni sport ɗin duniya da ya min a raina daga dambe sai kokowa. Su ne kawai sport da nake iya ɓata lokaci na in kalla yi min yadda nake so.
To masu kallon, wanda kai tambaya kaji sanata ta baka amsa, ta ce tambayar da kai abin da me yake sa ta take wannan ra'ayin kallon wasan dambe, ta ce ita tun ma tana goye take kallon wasan dambe. To kamar yadda kuka sani, ga dai sanata bata shigo nan gida ba, akalla ta samu wajen wata 2 bata shigo cikin wannan gidan TV ba, ko ma an ce ta haura wata 2. Wato duk ta kafin damben sarauta ba mu sani ba wuya ta ci a damben sarauta ne ko kuma daɗi ta ji, ba mu sani ba.
Wanda sanata ai ba na sarewa ne. Duk wanda ya sani ba ya sa ba nake gaya maka ruwan Jakara nake. In ba shana abin da ba sai an shana a ƙauye. Mace mai kamar maza kwari ne babu. Ai ni ban gan yaƙin da zai firgita ni ba in dai a ɓangaren dan ba ne. Gaskiya ban gan yaƙin da zai sa in ce yau na tsare ba, babu shi.
Sanata Tawa, an yi damben sarauta a jihar Kano wanda wannan dambe ya ɗauki hankalin mutane a duniya, wanda aka kammala wannan wasa wani ji an yi final da gwaninki. Tun daga farkon wannan dambe zuwa ƙarshen sa, me ya faranta wa sanata rai kuma me ya bakanta mata rai a wannan damben?
To na ji daɗin wannan tambayar da kai mu. Kuma dama ni na da burin dama in fito in gaya duniya. Wato shi lamarin Allah sai shi. Duk soyayyarka da mutum, duk yadda ka kai da son mutum, wanda halicce ka ya fi ka san shi. Idan ka dubo damben sarautar nan ya ɗau hankali fiye da yadda baka tunani. In ka ji ana cewa addu'a ahu da dama, to Allah Ubangiji ya bi wa dogon dogo, amma Allah ya ce dai ba shi ɗan ba ne. In ka ji dai soyayya fi sabilillahi a ƙaunaci ɗan adam, wallahi Allah ya ba yaran nan. Kawai Allah ne dai ya ce lokaci bai yi ba, amma kuma fa sanata ba ta fidda rai ba, yaron nan sai ya yi sarki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda mai gidansa ya sarkin Allah yadda dogon dogo ma sai ya yi sarauta gwarmaɗa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sanata, mai kallo zai lura da cewa kamar wannan tambayar da na miki, kin bayyana abun bakin cikin ki a ciki shine wanda baki samu wannan sarauta ba.
Eh to ai ka san shi nasara na Allah ne. Kuma duk iyawarka baka isa ba, in Allah ya ce kun fa kun, to ba wanda ya isa ya canza shi. Amma har ga Allah, har zuciya na na so a ce ɗan nan shi ya samu sarauta, amma da Allah ya ce da sauran lokaci, lokacin dogon dogon biyu ba bai samu ba. Amma hakan ma mun gode masa, tunda damba in ka kalla ai rukon da aka yi mai, ni tunda Allah ya sa yaron bai rauni ba bai targaɗe ba, to alhamdulillah ko iya nan ma. Amma duk wanda ya kalla ka san ba wai damban ba ne, ƙarfi aka nuna mana, kuma mun gode wa Allah.
Hakan ma mu alhamdulillah.
Sanata, mun ji bakin ciki, me a wannan dambatin da aka yi shi, me farin cikin ki wanda ya baki farin ciki a wannan
Ni dai shi na ga ma abin da ya ban farin cikin da yaron bai samu rauni ba, bai samu karaya ba. Shi ne farin cikin da na samu. Amma in ana duba zuciyar bawa a ce yau ya nake so Allah ya yi min, burina da na so Allah ya cika min, kuma Allah ya ce lokaci bai ba. Na so a ce ai ka karɓa hannun mai gida, yaro ya karɓa, haka na so Allah ya yi min. Sai Allah ya ce min lokaci bai yi ba. Kuma ni sanata na runguma, ni dama suna na tawakkaltu, to na yi tawakkali ga Allah. Duk sanda lokaci zai, Allah ya sa muna cikin rai da koshin lafiya. Ko ina gidan miji ne sai na fito na yi wa masoya godiya.
Sanata Tawa, an ga wannan final da aka zo kun yi abubuwa da yawa, misali ɓangaren Gurmaɗa wanda aka ga cewa har da kwai wanda kuka fito a tsakiyar fili ana fasawa, an ga kuma ciyaman shi kansa ciyaman ɗin bibi da hayaki wanda yake kewaye fili da shi a cikin fili, wanda ana ganin cewa wasu ba duk gaban su ya riga ya faɗi ganin wannan hayaki da kwai, kuma duk da haka abin bai kai yanda kuke so a ranku ba. Ko me sanata za ta ce da wannan?
Eh to an ka duba an ce lissafi gaskiya me shi su sun yi, mu ma mun yi, ai nema ba ƙarya ba ne. Ai Allah ma ya ce kana da kyau kara da wanka ka dan kara aski. Su ma sun yi nasu, mu ma mun yi namu. Duk wannan ba wani abu ba ne a filin damba ba. Surkulle da mu kala kala ba yadda ba a yin sa a filin dambe.
Mai kallo zai ce naku ne ya fito fili, su ba a ga me suka yi ba. Ko za ki iya gaya mana me suka yi?
A wallahi su Don ni abu biyu ma da na kalla ma dariya abin ya ba. Da aka kawo bokitin bakin bokiti na gawayi, da aka zo aka fasa shi a tsakiyar filin nan, ko ni zai daga ba ne daram na ce yau kuma surkullen nasu su kuma nasu mai gawayi da bakin bokiti ne. Da aka gama fasa ta sai aka ɗauko wata rubutun sai aka yi cusa shi. Da aka sa ai shi ne Mai Takwasa ne fito ya ce wallahi Ali ba zai fesa yaron abu ba. Tunda ai ka san shi ma damban Mai Takwasara akwai damban da aka yi dama na sarauta. Ka san Ali a ido yake fesa wannan abin, amma da Mai Takwasara ankara shi ya zo ya tsaya wa ɗan liti ya ce to shi fa ba za a fesa yaro abu ba. Shi ne sanadiyan wannan abin da Ali ya kurfa ya haƙura ya juye shi a kasa.
To kina Tun a nan kamar kun kare kenan.
Ni na gani da ido. Ah to kare Allah na duba waye bai nashi surkulle ba, sun yi mun yi. Wannan ba sabo abu ba ne a filin wasa ba.
Nasu kenan nasu ne yafi ƙarfin naku kenan.
Ba wani abu ba ne. A ba wani bin ƙarfi, ai ba wanda ya sai fi ƙarfin wani sai mai duka. Mai duka na kawai yadda farkon hira na gaya ma Allah ne ya ce lokaci bai yi ba. Amma an kaji ana ce ma soyayyar ɗan adam Allah ya ba yaron nan. Kawai mulkin ne Allah ya ce bai isa ya yi shi ba tukun. Kuma mu mun yadda mun yi jinkirin da za mu yi kuma Allah ya sa ya zame mana alkhairi. Amma ni sanata ban taɓa tsarewa cewa ni sarauta ba zai dawo min gurin haɗa.
Sanata, kan ki manta kamar shi sarki wanda ya sarki Ali Kanin Bello ya fito ya yi jawabi cewa a nazarin da ya yi kuma a tunanin da ya yi, sarauta kan ta ƙara dawowa hannun Gurmaɗa wallahi za a duba a gani, saboda ya lissafo wasu manyan dakaransa wanda yana ganin cewa ya ce idan ma ya da sarauta ya ajiye, yana sa ran su ne za su karɓo nan sarauta, kowa sai ya yi bayan ɗaya.
To kamar su
Kamar ya lissafo Alasan da Autan Mamman da Jiniyo Ramadan da kuma Ayi Kullum, wanda ya ce wayannan guda hudun idan ma ya dada sarauta zai zo ya kasa ya tsare ya sa sa a gaba, wanda yana ganin cewa inda wanda zai kawo wanda za su iya maganin su to a kawo.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. To, ni sanata Tawa duk wanda ya sani ba na irata da jahilci ko ba gaskiya ba. Shi mulki na Allah ne. Yanzu kuma kan kama hiran nan abin da na gaya maka Allah ne ya ce lokaci bai yi ba. Baka isa ka ce wai ga wanda zai karɓa gaba ba, ƙarya kake. Wane mutum? Waye sai gane gobe sai wanda yake da gobe. Ba wanda ya sai ce maka ga yadda gobe zai yi ko kuma ga yadda in an jima ma zai yi, babu shi sai Allah. Duk wanda ya lissafo, ni sanata ba bakin ciki nake ba, amma ni na sani in ana cewa a buga mu gani, gado sai ɗan gado, ɗan haye sai dai iyayen sai gama.
Amma aka ce gado, ai a Guramaɗa sarauta ya fara fito, kuma alfarman manzon Allah wannan sarauta sai ya koma gidana. Duk wayannan hudun da yake cewa shi ko ya bar sarauta, ya san su ne kawai da ya dai faɗi ra'ayinsa, tunda shi ɗan adam ne, baka yi saka hana mutum faɗi ra'ayinsa ba. Amma sanata kuma tana ra'ayin cewa Allah ne mai yi ba wani ba. Ni dai ba zan ce maka da wani da wani nake sa rai ba a Guramaɗa, amma na san da yaddan Allah, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in Allah yaddan aka zo wata tenuwa sarauta, in Allah yadda sai ya dawo gida Guramaɗa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu sanata, a cikin wayannan dakarun da Sarki Ali Kanin Bello ya lissafa, wane ne kike ganin dan dama dama, wanda kike ganin cewa kin dan kare da shi, wanda kike ganin a cikin lissafin da ya kin kare da wannan?
Ai sanata ba ta karya in dai ga dan wasa ne. In dai dan dambe mai nausawa ne, ina sanata ai ba ta darewa. Eh, ni ba na darewa, ai ni ai ba na kan baya, ba na yin sa. Ni sakce, ni ba wanda yake firkita ni a wayannan waɗannan da ka lissafo min musu ba.
Yanzu ba kya ganin kamar dakarun da kika kawo cikin wannan gida na jihar Kano, wanda kamar shi a yi kullum a Jino Ramadan da shi Alasan, wanda sun gama daddoke su sun tafi har garin Abuja, wanda can Maraban Nyanya can ma sun tafi zai su cika da wasu, ba kya ganin haka kuma?
Ai abin da nake so ka gane, lokaci fa ba ƙarya ba ne. Nan studio ɗin ka fa na zo da Ramadan ake Ramadan, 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 na ce lokaci ne fa komai. A yi kullum nan da kake cewa ko Alasan da kake cewa ko Junior Ramadan ɗin nan, ni duk wayannan yaran fa wallahi tallahi ba na ta tasu, ba na ta tasu dai da mudda da rata ni ba kai nin ana lissafa ma wai waye dame ni a dan ba na lissafa da wayannan yaran, saboda ni na ga ba su kai wanda zan face ba, kawai an can jingine su gefe, ba na ta tasu. Amma tun da har ka saukano su, to abin da nake so ka gane, ni ma fa yanzu Guramaɗa fa ni nake da yara fa masu lokaci, kuma ni nake da yaran wanda yanzu suka ga dama yanzu suka zo suka tare min jihar Kano, wallahi ni sai na ka ji ma kawai na girgiza kafa sakiya gidan damba, ni ba na magana.
Sanata, mutane suna lura da wani abu da yawa, wanda daga kin ga alamun shan wahala a dambe sai a neme ki a rasa, wanda da yawa za a nuno sufota ana gata can gata can ta tsakiyar sufota, wata ran ma ce ƙarƙashin benci kike sunkuyawa ki gudu a wannan lokaci, saboda duk duniya tana kalla, sai kin sunkuya ta ƙarƙashin benci zaki sunkuya ki gudu. To wai me yake sa sanata wannan gudun tukunna?
To abin da nake so ka gane, ni dan baɗe ne ba na zama in kalla in za a yi. Amma kuma shi ma tun da ya nemi alfarma na ce to na yadda zan ringa zauna idan ban da ni, amma ba zan kalla ba. Shine damban Mai Takwasara.
Da shi da wa?
Duk wanda ya san dai Mai Takwasara ko da wa zai dambe, ko da wa zai dambe, sanata ba na iya ɗaukar kainan ana damba da
To kina tunanin kawai bige shi za a yi ko yaya?
Ba maganan bige shi za a yi.
To me hujja?
ba, ni Ko ya ka kawai Mai Takwasara hannu gani nake tamkar Iliyana da na haifa kake kai wa nauce. Allah Allah nake kamar zan ruga ne in shiga filin riƙe hannun kan kai naushin nan.
Auke ma kake tare naushin?
Sabagen ƙaunarsa da soyayyarsa da Allah ya ɗaura min. Wallahi ne haka nake ji musu bawo.
Wato
Ko da wa Mai Takwasara zai dambe, wallahi tallahi ji nake uwa zan shiga filin nan in riƙe hannunka in ce dai na kai mai duka. To ni shine dalili na, amma shi ma tun da ya fuskanta ya nemi alfarma na ce to na yadda zan ranga zama, amma dai ba dai in kalla ba. Yau ba ka ga ban kalla ba balle tunanina ya kasa ɗauka.
To idan kin zauna kautar da kanki kike koyaya?
Eh, ai me?
Kautar da kanki kike koyaya?
Ta ya zan kau da ka ai? To shine dalili na Musbahu Kano.
Shi dogo Eh, shi dogo yanzu kin daina fita.
Na daina fita. Na daina fitan za a yi dan da sai dan zauna. Ina zaune a yi na ji ko me aka yi.
Sai dai ki zauna. To sanata, kina da dakarai yanzu a cikin wannan gida.
A ni kwantan jiya ma ni yayi cikin walwala nake a gidan nan.
To yanzu ga kudawa su ma sun fara fito, dakaransu sun to daga yankin Hadeja, wanda hankalinsu ya tashi sun ga ana yin wawa babu su.
Ai sun san su ba su da wasu mayaƙan.
Akwai wani yaro Akwai wani yaro wanda ya fito yanzu, muna tunanin yaron nan, wato kudawa Ku buɗe idonku sosai. Akwai wani yaro ɗan gidan Saddam Hussein da ya fito daga jihar Jigawa. Yaron ya zo jihar Kano kawai kwakwasa yake yi, dan an ya bige Bahagon Ramadan, ya bige wani ɗan gurma da ɗaya. Yaron gashi da ƙarfi, to kuma babansa gado yayi, ɗan Saddam ne. Duk wanda ya san Saddam Hussein to yaron ɗansa ne. Amma kuma Allah da za mu zo mu haska shi, kuma shi ma mu haska muku a duniya, mu fito muku da shi ku gan shi.
To.
Wannan kudawa sai kun ƙara riƙewa.
To Musbahu, ai ni kowa za ka ɗauko min a kudu ba na fargaba. Ba na fargaba. Dan ni ba ni na gaya ma ni yar gado ce. Kuma shi ma wannan ɗan ka ce ɗan gado ne, ka gan ton Allah Yauwa, za a iya ɗan fafata shi ma ko za a ɗan sinta.
To ɗan gado da ɗan gado, eh.
Amma kuma to mun nemi fatan Ubangiji Allah ya sa shi ma yana da rabo a harkan wasan. Saboda ni yanzu wallahi ana filin wasan dambe ma ana maganan dambe ba na so ana samun kudu. Saboda an kana samun harkar kuda gani nake uwa mata yan uwana ne.
Ita kamar mata kuda.
Yauwa, ba, Gani nake kamar mata yan uwana ma kake haɗa ni.
To akwai Ya sanata.
Ni kuma sanata na fi so a ringa haɗa ni da maza.
Sanata, Akwai Alhaji Siraja Kuɗi wanda ba zan manta ba, ya taɓa cewa da baki kuke kashe musu kudu.
Maji ƙarfi.
Ya aka yi kuma su suna da jarumai, amma ya ce ƙarfin kashe kudu da baki kuke kashe musu kudu.
To suna da jarumai.
Sai ku dinga ba kowa.
Ai ƙarfin mutum shi zai bayyana ga kana. Kamar yanzu damban jiya da aka yi da ba ni suna wannan ɗan nawa da ya zo jiya, Bahagon Umar ɗin nan. Wannan yaron kalli da yadda ya tsayar da ayi kullum. Duk wannan rawar kan ayi kullum jiya ni ban taɓa ganin ma dambe da aka ɗauke wa Aliyu kullum numfashi irin jiyan nan ba. Kaga yanzu da ba kude ne na san ba za a yi wannan yaƙin da shi ba.
A saboda me su kudawan kin raina suke nan?
Eh to gaskiya na yanzu ban ga wanda ya dame ni a kudu ba da zan ce yau na daga tuta in ce gashi nan ya fitine ni, ban gan shi ba.
Ba kya ganin kudawan kamar suna tausaya muku ne saboda
To wanne tausayi? In an san filin ne ba wani maganar tausayi. In ka sami gidan ubanka, in na sami gidan ubana, yadda zan fito yanzu in ci kare na ba babaka gidan Guramaɗa, gidana ne ke karewa, ba wanda ya sai taka min birki. Su ma hakan suna ganin da cin sa mutum ya fito ya zo ya yi, ai ƙarfi shi yake raba ni.
Sanata, yan wasan ki na Guramaɗa tun daga yara har ƙanana, wa kika fi so?
Kai gaskiya maganan wa na fi so, ni fa kowa son sa nake a yayana.
Eh, amma ko a yanka ne ai za ka samu.
Kowa ni son sa nake a Guramaɗan nan. Dan na gani kowa duk wanda ya zo ina sa ran zato zai fidda ni kunye wanke man damuwa.
Na ji. Ba ki gane ba, ko a yayanki ai za ki ji wanda kika ya fi dan sarɗa miki a zuciya.
Eh to ai maganan wai in ka ce wai ba na fi so, ai kai ma ka zo min da wani bidiya ne. Amma ni kowaye a Guramaɗa son sa ne.
To misali dan man waye fa burge ki?
Don ban waye fi burge ni cap, ai ni kowa inda za ka mika hannu kawai a mika ma ka miƙo ka seta ka setu ka cire tsoro, to ni kai ne nawa kawai jarumi.
To idan
za ka kai a kai, to ni kawai kai ka burge ni.
To a kisa waye ya fi yin kisa wanda kisan ya fi baki sha'awa?
Ah to ai kasa kasai ni yayana suka yi kisa fa ni kowanne iri ne burge ni yake.
To ga mana ƙwaya ɗaya a cikin wani kisan da aka taɓa yi ya burge ki, ya fi burge ki.
Ɗaya?
Eh, wanda ya fi burge ki.
Wace irin ƙwaya ɗaya? Ai ni kasa kasan da yayana suke sun fi miliyan.
Nufi na.
Ta ya zan ce ga wanda ya fi burge ni?
A yanzu ba ki ba za ki ɗauko mana ƙwaya ɗaya wanda ba za ki manta da shi ba.
Kowanne kisa inda yayana sun yi shi kai ko dafawa kai ni sun biya ni. Ni ko dafawa kai ka tashi ni wallahi sun biya ni. Ni an dai an ce ma fa gurin ma ni kawai ni ko me suka yi daidai ne gwanina. Yawwa.
Idan aka ce ki zaɓo wanda zai tare miki yaƙi, waye za ki sa a gaba gaba?
Eh. A duka fa wallahi duka. Kaga yanzu in ana batu ai ka san shi lokaci ba ƙarya ba ne. Ina yawan gaya maka ba kai zaka ci na wani ka ci.
To yanzu a yaran ki waye fi lokaci?
A yanzu dai masu lokacin wanda dai suke lokaci, wanda ma ban gani ba ko wanda ban gani ba ko wanda na gani.
Eh, wanda ya fi lokaci. Wanda duk kika gani da ma wanda.
Ai ni yanzu har ga Allah yaro ɗaya ne yanzu ni in ma yana ji na ya ji ni da kyau. Ni fa a Guramaɗa fa ban gan ɗan damban Guramaɗa kai baran fara dai a kan wayan ɗan baya bayan nan. In fara ma a kan irin su Abu Dutsen Mari, su Shaf Shaf, su Reza, Allah ya kirin su wannan in fara daga irin wayannan ma kawai. Ka gane, wallahi tallahi zai wuya musu bawo in waya ta in ce da mutum ga halin da nake ciki Kano, wallahi baka ga sun duro sun kawo min kwantena ba.
To a cikin waɗanda kike kira?
A yanzu dai ni yaro ɗaya rage min da zai zo Kano, ni ko ba komai kai, ni ko bai zo yi min damba a Kano ba, kawai ya zo Kano, Kano ya gan shi su gan shi.
Kina ji na? Waye?
Shi ne da wannan Shagon Jangon. Shagon Jangon, ni duk inda yake na yi waya da shi, mun yi magana da Ba maganan yaki ba ne, na san komai sai da Allah, sai ya ba da iko.
Ya ƙi amsa kiranki.
Amma kuma ya ji ya ƙara ji. Ni sanata masoyiya na Guramaɗa, yadda nake tutiya hagu da dama, ni nake da kwantenan yaƙi. A ce kaman kai hautar Shagon Jango, in ce wai ni ka zo min Kano, ka ji ana ce min wasu kuyangen yara, ana cewa Alasan a yi kullum Junior Ramadan waye, har a zo ni zo studio ana yi min wannan tuti, ana cewa sun dame ni.
Sanata.
To wallahi tallahi ko baka zo kai min dan ba Kano ba, duro Kano su ganka, tunda kai ka zame musu annoba.
Sanata. An ce- Ya Sanata.
Kai ne yanzu annoban ba are ba kude.
Ba kya Ba kya tunanin shi abin da ya hango ke ki hango ba ya wato ba kya tunanin wannan dakaran ya hango wanda in ya zo shi ma kansa neman yadda zai ɓuya yake yi koya.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, musu bawo ne sanata bana alwashi banza da yaddan Allah, yaron nan yadda Allah ya dafa mai, kuma yanzu Allah ya biwa Shagon Jangon lokaci, kuma iyayensa addu'ansu dare da rana yake kansa. Wallahi wallahi ka fara ba zan yi shi ba musu bawo Kano YouTube, ban san gobe ba sai Allah, amma da yaddan Allah na san zai taɓa min abin arziki a cikin miliyan 2 da ɗan liti ya sa ɗin nan ya tsole min ido, kuma wannan maganan yana damuna.
Sanata, miliyan
Da ya ce duk wanda ya buge Alasan, ya buge Junior Ramadan, ya buge Ayi Kullum, ya buge Autan Mamman, to shi zai ci miliyan 2 nan.
Autan Mamman.
To wallahi yadda Allah ya ara yaran nan lokaci da wannan Bahagon Umar ɗin, in dai za su tsaya wayannan yara biyu, alfarman manzan Allah na san wani ya fita ne kwanya wannan wasa.
Tsaya. Sanata, jiya tun kafin a je ko ina baki ga Bahagon Umar aka ce ga Autan Mamman bai sun kuya ya ce wannan babban ne.
To ai abin da zaka duba, Autan Mamman ba kowanne yaro na zai damba da shi ba. Ai an ce mutuncin riga ne. Ka san kuma mai son ka. Autan Mamman abin da ya sa Gura Maɗa ba mai masa awa kawara, iya bewa namu daraja. Namu ɗin kuma da yake ba daraja Mai Takwasara. A dai yanzu a guguwar dambe a dai gidan Gura Maɗa dai yanzu ba mu da sama da Mai Takwasara, a ce wai babban ɗan wasa. Ka gan ko duk wanda zai bewa Mai Takwasara daraja, ya bewa Dogon Kyalli daraja, to mu ma yaranmu za su ba shi wannan girma. Ba wai fin ƙarfin mu yayi ba, a'a. Autan Mamman ba wai ya fi ƙarfin yara yaran mu ba ne, a'a. Mutuncin nan da yake bewa Mai Takwasara, to shi ma wannan arzikin yake ci a wurin yaran.
Amma fa kin ce kowa in ya samu gidansa zai kai.
Kowa ya samu gidansa zai kai, amma shi ya nuna mana shi dan halak ne, mu ma kuma yasa muke nuna masa mu ma yayan halak ne.
To masu kallon mu, kuna jin mu da sanata.
Amma wannan miliyan 2, Shagon Jango, wannan miliyan 2.
Ko ke baki san shi mai ya hango ba?
Kar ka bari Ba wani, na san kawai lokaci na, amma kuma wannan guguwar dai mai tashi, yadda na fito midiya na zo nake maka wannan gargaɗin, na san alfarman manzon Allah da addu'an iyayenka, wallahi sai ka fidda Gura Ma da wannan abin kunya da ake In Allah yadda, wallahi ba na kwankwanto.
Yanzu kina nufin in ya zo zai iya laye mutum huɗu nan ya buge su? To.
Alfarman manzon Allah sai mun yi abin shi ne wannan Bahagon Umaru.
Allah dai kika ce. To masu kallon mu Masu kallon mu, muna tare da Sanata Tawa a cikin wannan gidan TV inda muke kawo muku shirye-shiryen wasannin gargajiya a faɗin duniya. Har ila yau dai kar ku manta, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka sani, wanda nake ce muku muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna da maganin ulcer grade da ikon Allah. Amma idan Allah Ubangiji ya sa ka sai wannan maganin ulcer namu, da ikon Allah Da ikon Allah za ka rabu da walsa In Allah ya so ya da mune muku fatan alkhairi.
Mun sha mun tabbatar. Mun sha mun tabbatar.
Sanata, me batunki na ƙarshe a gurma ɗinku na ƙasa ga baki ɗaya da kowa?
Batuna na A ni ai ni sai godiya, sanata, sai godiya. Ai ni da gidana ban da damuwa.
To amma
Yasa nake ce maka sanata mai gida ɗaya. Gura ma da ba a rabu biyu.
A'a, amma tsaya. Yanzu ba tsaya.
Ba ma gida biyu, mu gidan mu ɗaya ne tak. Kuma wallahi tsintsiya muke, duk yadda ka ga za ka yi ka shiga wannan gidan, wallahi ba ka yi saka wa Gurmaɗa farawo ba.
Sanata.
Wallahi mutum bai zama gidan mu ɗaya.
Sanata, Wancan sunan naki kuma, amma na zauna ba ma ba
Ko su leke leke ba, to babban ni ba lekowa zan yi ko ina ba yanzu, ban nan tsare gidana kawai.
Yanzu misali SA leƙe-leƙe.
Eh, ban ni tsare iya leƙawa gidana.
Yanzu kin daina leƙe-leƙe yanzu?
To ai dole musu babu ai annin da ya baka baka gode mai ba, to baka kai ɗa ba. Ni duk wanda zaka ji na ambato maka a YouTube ɗina, to wallahi mai ƙauna ta ne fi sabilillahi. Ni ma kuma dole ne in ka bani zan fito in gaya duniya, al'umma annabi su taya ni murna, su taya ni maka godiya. Dole ne kuma in dai na zo ka ce wa da wa, sai na fara ce maka baba na Profesa Kawoji, sannan in ce maka mai gayya mai aiki Aliya ya kashi ankari, sannan zan zo in ce maka Sarki Dan Isa Bakudi, sannan zan zo in ce maka babana, babana, ubana, abokin ubana Profesa Kawoji. Ka gan kuwa dole duk inda nake bana manta da katukan Mabaluwa. Sannan kuma mai gayya mai aiki dan jinyan nan ma da na yi ina gida, wallahi sai sako na ji shugaban samarin Zamfara ya turo min. Ka gan kuwa duk wayannan masoyan na yanzu kuma na yi wani sabon mai gida fa. Yan miliya ku sani.
To, SA leƙe-leƙe.
Amma kuma ba ku ne ko ba ku ce za ku yi min wannan karfa karfa, ka san an ce ba a mugun sarki sai mugun ba Yanzu na yi sabon mai gida, ana ce mai Baba Bala, a Legas yake.
To, SA leƙe-leƙe To SA leƙe-leƙe ta leƙo Legas.
Saboda haka mu ne maka godiya, Baba Bala, mu ne maka godiya, kai masoyin Guramaɗa ne, kana kula da sanata tawa, kuma ni duk wanda ya bani sai na gode mai.
To a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kun ji kamar yadda SA leƙe-leƙe ta leƙo ta leƙo ta leƙo Ta leƙo Lagos kuma kamar yadda kuka sani SA leƙe-leƙe.
Kuma ina nan shagon jango, ka zo Kano ka ci mu miliyan 2. Zo Kano ka ci mu miliyan Wani kullum wani alasan ni ba sa gabana.
To mune muku fata alkhairi masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu. Yawwa, ku huta lafiya.
Masoya na ba ba firgita ne.
Mun gode.